Bismillahir Rahmanir Rahim. Bari in yi sauri to in karkare batun wata ɗin. Duk da yake ba shi da ba zai zama maganar ƙarshe akan wata ba, amma dai aƙalla ya zama Allah ya yarda. Kamar wannan misalin da nake badawa na Said al-Haidari, wanda daga nan zaka iya gane yadda mujtahidai suke, zaka iya ɗabbaka shi akan dukkan mujtahidai. Ba wai muna cewa wannan kuma bayan ijtihad mujtahidun, an lura malamanmu. Wannan ban sani ba ko wani zai iya kai ma kwamiti don wata, kila su ba ruwansu da mu ko zai masa wannan yana da dan amfani kadan abin da muke yi din. Su ji mu kuma mahanganmu, kuma tana taimaka masu ba ta su mahangar. Muna jin daɗin yadda al'amarin ilimi na wata ya shigo cikin al'amarin, cikin matsala don ayyana da shakasa wata, watanni, musamman wanda suke da alaƙa da ibadu da muke yi ta wannan janibin. To amma kamar wayanda suke da dangantaka da shi sarkin musulmi din, kila suna da manufa, kila ba su da ita, kila ba su a dinga jin rayoyi da yawa. Ba wai ya dame mu ba ne, ba muna son mu zama muna da tasiri akan sarkin musulmi ba ne. Muna so al'ummar musulmi ne ta haɗa kanta. Duk abin da kuma za mu iya yi domin haƙaƙar da wannan haɗin kan, ba wai zama abu da ya dole ba, haka muke nufi ba, fahimtar juna da kuma ma kaiwa ga matsaya guda ɗaya akan matsaloli masu yawa, saboda yawanci matsayar ɗaya ce. Ko siyasun duniya ma sun su da kansu bayan sun fara gane cewa dole da sai an kusanto juna din. In ka ɗauki misalin Iran, yanzu na shigo wani abu daban ne, haka kawai ya faɗo mani. In ka ɗauki Iran, shi wannan shugaban ƙasar na yanzu musamman shi kaɗai ne ya fara ya zo da wannan ra'ayin, ya zama yana da ƙarfi. Dukansu suna da ra'ayin, amma shi ya zo da shi da ƙarfi na cewa maƙwabtanmu su suka fi muhimmanci. Siyasar shi ta ƙasashen waje ta ginu ne akan asasin mai maƙwabta. Kun ga akan wannan asasin akwai tarurruka da yawa da suke yi da Saudiya. In Allah ya albarkaci wa'annan tarurrukan, baraka, kun gane wannan da baraka? In Allah ya albarkaci wa'annan tarurrukan, sai ya ga abubuwa masu yawa sun yi sauƙi ga al'ummar musulmi, saboda wayannan ƙasashen guda biyu manya ne, da Iran da Saudiya. Gara ya zama ba su fada akan suna fada. Ga UAE kwanan nan sarkin ya je Iran. Duka wannan saboda sa'ayin Said Ra'isi, Ibrahim Ra'isi, yana cewa ginshiƙin manufofinmu na siyasarmu ta ƙasashen waje, ginshiƙin siyasarmu ta ƙasashen waje ta ginu ne akan kusanto da alaƙa da maƙwabta. Kun gane abin da nake nufi? So inda wani zai kai musu wayannan basosin da muke yi, ko wani ya san wasu, kamar Professor Salisu Shehu, na san shi sosai, ne ba zan ba iya bashi da kaina, amma da wani zai iya basu, ko wayanda suke Supreme Council, na san shi yana Supreme Council, ko kuma 'yan committee din wata din. Akwai da yawa daga cikinsu da muka san juna da su, sani ba wai na kwana ɗaya ko kwana biyu, shekaru. To amma in ta zama in ya kama dole sai ya zama mun yi hakan saboda maslahar al'ummar musulmi, saboda yanzu yanda abubuwan suke sauƙi yana da kyau, sosan gaske yana da kyau, an lura? Shi yasa kuma muke yin wannan cijewar dangane da irin su Sheikh Zakzaki. Ina kawo muku misalin Al-Allama Al-Haidari a matsayin misali na faƙih. Kun lura? A maraja ɗin Shi'a. Jumla mutarida, na ji kamar wani ya gaya min cewa ko Sheikh Muttaka Tahir Maradi ne yake cewa kamar ya kamata a dinga ce ma Sheikh Zakzaki ne Hujjatul Awham wal Mutawahhimin ko?
Na ce kai, amma wannan gaskiya tausif din yayi kyau, da za a yada shi sosai. Da ayatul awham al-uzma. Jumloli biyu ne. Wa'in zan na faɗi a nan, amma zan fara da harbi insha Allah. A harbi akwai abubuwa da yawa da nake son faɗi. Kun lura ai ba zai zama da dadewa ba nake jin Allah ya so. Cewa electron wato conjunction zai faru ne ranar Asabar 30 ga April da ƙarfe 8 da minti 28 na dare bitauqitil alami. Kun ga bitauqitil alami da lokacin duniya ga baki ɗaya, ba tauqit mahalli ba. To daga nan kai kuma sai ka gano to a ƙasar ku yaushe zai faru. Kun gane wannan abun? Abu ne da cikin sauƙi. Bi mashi'atillahi ta'ala, da san Allah subhanahu wa ta'ala. An cire Allah? Ya zai ba ya cire Allah? Wa ru'yatul hilal, to kuma ganin jaririn watan a wannan lokacin. Kama muwaddah fil ashkal adna, kama yadda yake a bayyane a surorin da muka sa a ƙasa, wayannan surorin da ire-irensu. Kun lura? Falakiyan a physics marji'in shi ne wa? Physics. Kama yadda yake bayyane, faqihi ya dogara da me? Da wayannan ashkal nan, sai ya ba da, sai hukun, sai mawdu ya hakka kuma shi sai ya faɗi. Wani kuma shi ma sai ya faɗi nashi. Dukkan su, amma mun ce an riga an gama magana akan an haifi wata ko ba a haifi wata ba. Yanzu nan ne fiqihu yake farawa. Ba wanda yake magana akan ranar Juma'a ko ranar Asabar, babu, a dangane da Shawwal na wannan shekarar. Kun gane ne? Tushiru ila istihalati ru'yatihi masa'a yawmis sabt. Wayannan hotunan suna nuni zuwa ga istihala. Wasu mutane suna cewa wai tawaqqu'at ne, musamman yan IMN. Kuma ya ce ba a dogaro daga nan ne da mu doke haka kowa lokacin da aka ce in zawal yayi, wa zaka tambaye zawal faqihi? Zawal su zawal zaka je ka kalla shi faqihi in zawal yayi. Suna nuni zuwa ga rashin yiwuwa, mustahil, mustahil, mustahilul mustahil ganin shi a yammacin ranar Asabar. Kun gane ne? An haife shi ba? An haife shi ko ba haife shi ba? A yammacin ranar Asabar. Amma ba mustahil a gan shi. Kai sai ka ce ka gan shi? To kaiwa, ka zo ka ce mana ka gan shi din, sai mu ce maka kaiwa. Kun lura da ni sosai? Kaiwa. 30 ga April. Fi ayyi makani min al'alam, a ko'ina a cikin duniyan nan ba za a gan shi ba. A cikin duniya bil ainil musallaha awil mujarrada, ba za a gan shi ba da ido wanda aka sana'anta da kuma ido wanda yake na ƙwallon idon ɗan adam, duka ba zai yi wa a gani ba. Me yasa? Lokacin ganin shi ya riga ya wuce. Yanzu ne yake so ya fito ya fara journey din shi da safe, da daga wannan daren har zuwa gobe. Istihalati ru'yatihi wa imkaniyati ru'yatihi, kuma wayannan hotunan suna nuni zuwa ga yiwuwar ganin shi. Imkaniya ba, kalmomin fuka haɗin ma ba sa ganewa. Kuma suna nuni zuwa ga yiwuwar ganin shi bil ainil mujarrada, da ido na ƙwallo, wa bisuhulatin, kuma da sauƙi ma, cikin sauƙi, ba sai an sa tabaran hangen nesa ba. Fi manatika muta'addida, a wurare, a manatik eriyoyi, mantaka shine area, a manatik, a bigirori masu yawa, Fi Amerika Shimaliya, a Amerika ta Arewa, wato Canada, Mexico, Amerika ta Arewa. Wa manatika kalila, kuma zai yiwu a ganshi da idanu a wurare kaɗan, can da yawa, da idanu kaɗan, min shimali Amerikal Junubiya, a yamma, a arewacin Amerika ta Kudu, wato Latin America. A Amerika ta sama za a iya ganin shi da sauƙi, amma Amerika ta ƙasa za a iya ganin shi amma kaɗan da ido, da ido. Wa imkaniyati ru'yatihi aidan, kuma zai yiwu ma a gan shi bistikhdami telescope, amma ta hanyar yin amfani da tabaran hangen nesa, wal ainil mujarrada, kuma za ma iya ganin shi da ido na ɗan adam, ma'a safa'il jawi, idan yanayi ya yaye, fi manatika muta'addida, a wurare masu yawa, fi karatai Amerikal Junubiya wa Ifriqiyya, a nahiyoyin Amerika ta Kudu, Latin America, da kuma Afirka. Kaga yadda fakihi yake? To wani lokaci in fakihi ya bada hukuncin garin shi, mai bin shi wani lokaci bai iya ganewa, sai ya ɗauka yana bada hukuncin garin mai bin ne, sai ya bi da dikka. An lura yanzu duk ya maka fassara, ya gaggaya maka wayannan. Wa jami'il buldan algarbiya, da kuma dukkan ƙasashe waɗanda suke a yamma. Kun lura? Wa tushiru alhisabat aidan ila imkaniyati ru'yati bi istikdami telescope faqat. Kuma wannan lissafe-lissafen suna nuni zuwa ga iya ganin shi da telescope kawai, amma kun ga ya kawo za a iya ganin shi da idanu da dan adam a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Za a iya ganin shi da idanu da kuma telescope a wuri kaza da wuri. Sannan za a iya ganin shi ne kawai da telescope ba da idanu ba. Yanzu a ina? A wasu wurare su kuma daban. Fi manatika kathira min qarati Asiya, a wurare. Shi yasa irin su a Sayyid Khamenei da sauransu suka yi sallah yaushe? Saboda su ba za su gan shi ba sai da telescope, kuma ba a mara na rana Asabar don koran Lahadi ba. Suna magana ne akan an haife shi ko ba a haife shi ba, ya Sheikh. Kuna ji na sosai? Na farko, ba za a gan shi ba in ba a haife shi ba. Mun gama wannan. An haife shi, sannan ga makarantu. Wa bina'an ala hadhihi al-mu'tayat ad-daqiqa, to akan asasin wa'annan ilmummukan daqiqa ayananu, ba hasashe ba, sayakunu yawmul ithnain huwa ghurrata shahri Shawwal, sai ya zama ran Litinin shine ainihin farkon watan Shawwal. Kun gane? Ce to shi me yasa kuka bi shi? Ni ba ku bi ni ba. Ni da na kawo nawa, sai kuna kawo ishkal. Kun gane Hausa ta sosai? Nubariku lakum ghurrata hilali shahr Shawwal wa Eid al-Fitr al-Mubarak. A'adahu Allahu alaina wa alaikum bil yumni wal barakati wa qabuli ta'ati wal ibadat. Kun gani? To wanda zai ce maka ne kawai Sayyid ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma me ya ce? Me ya ce? Kun gane? To haka a farkon Ramadan, wannan Shawwal kenan ko? Ba zan karanta muku na Ramadan ɗin ba, ko zan gaya muku saboda takaita lokaci. Haka a farkon Ramadan shi kuma da asuba aka haifi watan. Kenan za a iya ganin shi sannan ko ba za a gan shi ba? Na'am? Ban ji ba. Ba dole ya zama sosai ba, ya danganta a ina kake a duniya, amma dai za a gan shi. Ya danganta, wannan magana da ka faɗi ba mutlaka ba ce, fil jumla haka ne, amma bil jumla ba haka ba ne. Kun gane? Daidai, kun gane abin da nake nufi? Da asuba aka haife shi. To a ƙasar ku sai ka ga shi kuma wannan asuban na nufin yaushe. To sai ka lissafa, sai ka gani wani wuri zai zama da ido ana iya ganin shi, wani wuri zai zama da ido da telescope, wani wuri sai da telescope kawai, wani wuri sai gobe. To kuma shi yasa Wasu suka riga wasu farawa. Kun gane ni? To kuma shi yasa watan ya kwana 30, saboda tun da asuba aka haife shi. Shi kuma wannan ba za a haife shi ba sai da daddare. So wannan ma zai iya nuna maka wata, za ka iya gane watan nan zai yi 30 ne ko ba zai yi 30 ba. Wata fa'ida ka riƙe wannan yanzu. Inda asusuba duku-duku aka haifi wata. Na'am? Ba Ramadan kawai ba. Inda duku-duku aka haifi wata ya zama a rannan ana iya ganin shi. To zai zama me?
Zai iya zama 30.
Ahsant, ahsant.
Kamar Shawwal ɗin yanzu.
Ba sihiri ba ne, ba magic ba ne. Kamar me?
Shawwal ɗin nan zai iya zama 29.
Saboda me?
Saboda Lahadi ya riga ya tun Asabar an haife shi, kuma Monday shi ne ɗaya.
Kaga yanzu sunan shi falaki? Ya gane yanzu, ya gane abin da falakiyun suke yi, ba ku gani ba? Yana da wahala?
Lissafi.
Mabuɗe ne kawai kake buƙata a baka a hannunka. Mabuɗe ne. Da gangan na kawo wannan. Yanzu na yi minti nawa? Shi awa ɗaya nake, wannan zan iya ganewa. Awa ɗaya nake so in yi akan wannan kawai. Wato ƙarshen abin da nake so in yi. Na gane, na lura yanzu wannan yana gani. Kun lura mabuɗe kake buƙata inda da dare aka haife shi. Ya fi kusa ya zama kwana nawa? 29. Inda asuba aka haife shi ya fi kusa ya zama kwana nawa?
30.
Kun gane abin da nake nufi? Zai yi wa asali? Ya ma yiwu.
Ya yi.
Na?
Na ga wani ya ce ku shirya azumi 30 a lokacin
Eh, shi ne. Eh, mun faɗi wa wannan ba yanzu ba mun wannan haka ne mafrugun minu. An lura? To wannan al'amarin wata kenan. Saboda haka ya kamata ya zama mutane su lura da wannan cewa to da haka ake yi, da haka ake yi, ai ilimi na karuwa ne kullum. In ba haka ba abubuwa da yawa ai sai ka dinga tambayan da haka ake yi. Kuma mutane ba su lura ba, yawancin ibadunmu ba da rana da wata muke yin su ba? Da rana da wata muke yi. To kenan ba kira ba ne yanzu ga cewa mu ƙara mu san rana mu san wata?
Kira ne.
Kuma malamanmu suna sun san rana ɗin sun san wata. Amma kullum ƙaruwa yake yi, kullum ƙaruwa yake yi. Mun faɗi wannan a bara ɗin cewa to sukan ce yanzu kamar fadar sarkin musulmin da ma wasu sukan ce eh mun yarda da cewa watan zai cika amma dai a duba. Kaga har yanzu akwai wani abu a cikin zuciya. Ce mun yarda yanzu amma an ci gaba sosai ya kyau mun yarda akan ba za a gan shi ba amma wai annabi ya ce a duba. Kun yarda da gaske annabi ya ce? Annabi me yaushe ya ce ka duba? Idan kana shakka yau 29 ne
Ko 30.
ko wai gobe 30 ne ko ɗaya, ba yau ba, gobe 30 ne ko ɗaya, saboda takatsantsan da ihtiyat sai ka yi me?
Ko ɗaya.
Sai ka duba ranar yaushe?
29.
Ranar 29. Saboda me?
Saboda yaƙini ka sami yaƙini.
Saboda me? Kila gobe,
Ɗaya ƙila 30.
kila gobe 30 ne kuma kila gobe ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Saboda haka ran yaushe sai ka duba?
29.
29. Sai ya ce maka in ka duba ran 29 din, annabi sallallahu alaihi wa alihi sai ya ce in ka duba ran 29 din sai ya zama an rufe maka sama, ghumma alaik. Annabi ya ce watan ya tsaya ko bai ce ba? Ya ce ya tsaya ko bai tsaya ba?
Ya ce,
Eh?
ya ce ya tsaya watan amma gwamma ne.
Ya ce me? Ya kila ya tsaya kila bai tsaya ba. Cewa in ghumma alaikum, idan shi watan ya fi kama ma da ya tsaya kamar yadda kake cewa, ya ce in aka lulluɓe muku shi,
Ba a gan shi ba.
to yana nufin dole babu shi a wurin?
Ƙila ana ƙila wata.
To sai ku cika.
Ko
To yanzu in ya zama cewa ka tabbata kai yadda ake bari mun yadda akan cewa ba za a gan shi ba yau 29 ɗin nan ba za a ga wata ba, har yanzu annabi ya ce ka duba?
ina.
Ba si ya ce ka duba? To shine sheik ɗin duk wani yana da dangantaka da wata ne ba da harbi a kafa ba. Sheik ɗinsa yana cewa wai wasu Kwamashiyalawa har yanzu dai har yanzu ɗin da ya bai iya ɗabbaka wannan kalma a kanmu ba har zuwa yau. Sai in ya bada misali sai ya ga cewa ba mu yake magana akai, misalin kwamashiyalawa ɗin. Sai har yanzu ya ƙi ya ce ya ɗabbaka wannan kalma akan wa akan 'yan sakalain. Wannan ba ya dame mu ba ne. Ya ce wasu kwamashiyalawa sun taɓa cewa Sayyid ya ce, a Sayyidul Khamenei ya ce ba za a ga wata ba. Saudiya ma bata gani ba a wannan shekarar. To amma sai fadar sarki alatti sai ta ce an gani. To sai kuma su wa'annan kuma shi ɗin masu yin addini saboda tijara, kaga yadda ke kira mutane masu yin addini saboda tijara, sai suka canza matsayinsu, sai suka zo suka yi azumi. To shi ya ɗauka wannan canza matsaya ce ba mu ba ne waɗanda ya kira ɗin, akwai waɗanda suka yi haka dan wasu kila ma sun aika mashi ma su ce mashi ko ba za a ga wata ba, ko kada ya Kudus, ko kaza kaza da sauransu da sauransu da su. To ta ina, ko da ba mu ɗin ba ne, ta ina suka gaya mashi cewa sun canza ra'ayinsu ne saboda sarkin musulmi, ba akan wani wata magina ba ce ta fiqihu. Kun gana wanda nake nufi? Zai yiwu akwai wata magina fiqihun da ta ce musu kun yadda ba a ga watan ba, amma ku yi. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Kamar yadda aka ce almajiran Malam Tahir Bauchi sun ce ba mu tabbatar da ba a ga wata ba, to muna ganin an ga wata, amma yaushe za mu yi sallah? Amma yaushe za mu yi sallah? Gobe. Kowai sai ce goben. Kuna bi na sosai? Ba mu da tabbacin ba a ga wata ba, muna da kusan tabbaci ma akan an ga wata, amma yaushe za mu yi sallah? Yaushe za mu yi sallah? Gobe, ba yau ba. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Shikenan sai ka dinga sa mutane sunaye. Suna mu ma ba mu iya sa suna ba. Mu sunayen da za mu faɗi ma yana hakika ne. Muka tashi faɗin su ɗin. Ko ba gani ba, na hakika sosai za mu sa. Tausifin zai dace da mausuf ɗin sosai. Kun gane ai. To wannan dangane da wata kenan a taƙaice sai.